Yana daga abin da mutanen Makka suke ƙorafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna danganta ƙarya gare shi. Wato suna cewa shi ya ƙirƙiro Qur'ani, to sai ta cewa Allah ne ya saukar da shi ba. Dalilin da yasa Allah ya faɗi wannan kenan, am yaqulu naftara ala Allahi kaziban, suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ma Allah. Wato a nan Allah zai ba da amsa a kai. To amma amsar da Allah ya bayar, wannan ayar sai zamanto ta samu fassara kashi uku. In ka dubi ayar zaka ga tana da wahalar fahimta, tana da wahalar fassara. Amma dai a taƙaice fassara kashi uku ne. Wannan fassaran musamman Ibn Taymiyya ya yi magana a kanta a littafin da ya rubuta wanda ake kira Kitabul Iman. Yana da littafin Kitabul Iman, musamman ya rubuta akan imani. Sai kawo ayan nan ya kuma ɗauko fassarori da aka samu daga malaman sunna. Wannan saɓani na fassara za ka gani tun daga salaf, tun daga kan tabi'ai, kuma za ka gani a tafsirin al-Imam Qurtubi da sauran manyan littafan tafsiri na farko. Wato Allah maɗaukaki ya ce, am yaqulu naftara ala Allahi kaziban, suna cewa annabi ya kirkiro ƙarya ya jingina ta ga Allah. To kenan Alqur'ani ba wai Allah ne saukar ba, Annabi Muhammad ne ya tsara abinsa, saboda haka sai ya jingina shi ga Allah. To ka dubi bayanin da Allah ya kawo, ya ce fa in yasha Allahu yahtim ala qalbika, idan Allah ya yi nufi zai rufe zuciyarka, don yahtim khatama kaga rufewa ne. Idan Allah ya yi nufi zai rufe zuciyarka, wa yamhul batila, ya goge barna, wa yuhiqqul haqqa bi kalimatihi, ya tabbatar da gaskiya bisa ga hukuncinsa na da, shine bi kalimatihi. Domin idan ka ji an ce bi kalimatihi a cikin Alqur'ani, ana nufin bi qada'illahi fi qadimi ilmi, hukuncin da Allah ya yi tun a da. Kaga kenan hukuncin da aka rubuta a Lauhil Mahfuz tun kafin Allah ya fara halitta. Shine Allah yake cewa yuhiqqul haqqa bi kalimatihi, Allah zai tabbatar da gaskiya wanda dama cin ya hukunta tun asali a rubutun kaddara. Sai ya ce innahu alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne game da inda kira za su ka ɗauka. Wannan ayar babu shakka ta samu fassara kashi uku, kuma waɗannan fassarori da malamai suka yi duka sun dace. Za gani a tafsirin Ibn Atiyya yake cewa wa zalika ka annahu yaqul, kamar Allah yana cewa ne, kaifa yasihhu an takuna muftariyan, ta yaya za a yi ka iya yin ƙarya ga Allah, wa anta bi mar'an min Allah ta'ala wa yastami, ya za a yi ka iya yin ƙarya ga Allah baya ga cewar Allah yana ganin ka kuma yana jin ka? Ba zai yi annabi ya yi ƙarya ga Allah alhali Allah yana jinsa kuma yana ganinsa. Ko kadirun, kuma ba wai ya kasa ba ne. Law sha'a an yahtima ala qalbika, inda Allah ya so yana iya rufe zuciyarka, so ba kafi ƙarfinsa ba ne. Saboda haka yasa ita wannan aya tana cikin ayoyin da suka ba ma Annabi Muhammad tsoro. Wannan aya tana da ban tsoro ga manzon Allah, ko da yake Allah yana ba da amsa ne ga kafirai, to amma amsar Allah ga kafirai sai zama tana ɗaukan ma'anar kuma manzon Allah bai fi ƙarfin Allah ya hore shi ba, bai fi ƙarfin Allah ya rufe zuciyarsa ba, duk darajar da yake da ita a wurin Allah. Idan da zai yi ma Allah ƙarya, to Allah zai rufe zuciya. To kaga akwai abin tsoro, akwai abin tsoro. To saboda haka yasa zaka ga fassara kamar kashi uku ne. Fassara biyu suna nuna kulawar Allah ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fassarori guda biyu suna nuna kulawar Allah ga Annabi, abin wato abin farin ciki. Amma fassara guda tana nuna shi kansa manzon Allah bai fi ƙarfin Allah ya hore shi ba. To saboda haka sai ya zama abin tsoro. Misali, fassara na ɗaya, Kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa a Kitabul Iman, ya ce fusira al-khatmu bi ratbi. Malamai suka fassara wannan al-khatmu din da cewa ɗaurewa ne ba rufewa ba, saboda kalmomin nan guda biyu duka sun zo a cikin Alkur'ani. Akwai ar-rabtu, akwai al-khatmu. Al-khatmu shine toshewa, ar-rabtu kuma ɗaurewa ne. Duk da cewar an rufe abu, amma toshewa da ɗaurewa ba ɗaya ba ne. To akwai waɗanda ke ɗaukan ma'anar al-khatmu da cewa ar-rabtu, saboda haka fassarar ita ce yarbitu ala qalbika, idan Allah ya so zai ɗaura zuciyarka ya kai Muhammad. To idan aka ce an ɗaura zuciyar annabi, me ake nufi? Kaga annabi ya tabbata mai ƙarfin imani, mai haƙuri, fala ya ta'assar bi kalamihim. Saboda ka duk maganar banza da kafiri zai yi ba zai tasiri ma zuciyar manzon Allah ba. Ka san magana tana iya ɓata ranka, magana tana ɓata ran mutum har ma ta sa mar wata cuta ko ya shiga damuwa ko kunci wanda har yana iya masa illa a rayuwar shi. To sai Allah ya ce Allah in ya so zai ɗaura zuciyar annabi Muhammad. Me ake nufi da zai ɗaure? In ya ɗaure, saboda ka duk maganar banza da za ka yi ta shiga kunnen annabi ba za ta mai tasiri a zuciya ba. Ai akwai maganar da in mutum ya ji ta nan take sai kaga ya faɗi, wani ma sai ya mutu, sai a ce wani ya samu stroke. Saboda me? Saboda an faɗa mana magana da bai taɓa tsammanin ta ba, ko idonsa ya gane mar abin da bai yi zato ba. To irin wannan shi ke kawo kwatsam sai zuciya ta daina aiki. To sai Allah ya ce kai annabi ba zai yi ba, zan ɗaura zuciyarka, saboda ka duk baƙar maganar da kafiri zai faɗa ba za ta yi maka tasiri a zuciya ba. Wannan fassara na farko kenan. Kaga wannan babu shakka taimako ne ga manzon Allah. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa qad fa'ala, kuma Allah ya yi haka din. So kaga wannan ya tabbata. Saboda haka yasa kaga duk iya baƙaƙen maganganu da aka gaya wa manzon Allah babu wanda ya mai tasiri. Amma a farkon rayuwarsa haka ne. A farkon rayuwar manzon Allah idan damuwa takan sa ya ji kamar zai mutu saboda baƙin cikin kafirci da irin abubuwan da kafirai suke aikatawa. Amma daga baya sai Allah ya ɗaura zuciyar manzon Allah. Da ya ɗaura zuciyar shi kenan, babu damuwar da take tasiri ma zuciyar annabi Muhammad. To kaga wannan fassara ba shakka tana nuna taimako ne ga manzon Allah, kuma ta dace, saboda abin da Allah ya ce, kafirai sun ce annabi ya kirkiro ƙarya ma Allah. Kaga wato maganar banza ce. Saboda haka suna faɗa ne don su ɓata maka rai. Sai Allah ya ce fa in yasha Allah, idan Allah ya so, yaktim ala qalbika, sai Allah ya ɗaura zuciyarka ya Muhammad. In ya ɗaura zuciyar, saboda haka duk bakar magana in ta zo, yamhu Allahu al-batil, sai Allah ya goge ta. Kaga bakar magana tana zuwa sai Allah ya goge ta. Wa yuhiqqul haqqa bi kalimatihi, har dai Allah ya tabbatar da gaskiyan alqur'ani saboda alkawarin da ya yi alawhil mahfuz. Sai Allah ya ce innahu alimun bi zati sudur, Allah ya san, Allah masani ne game da abin da ke cikin kiraza. Kaga wannan fassara ya dace. To sai na biyu, fassara ta biyu nan kuma ana fassara al-khatmu ɗin nan da al-khatmu da at-tabu, domin kalmomi guda uku ne kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa, kuma duk sun zo a cikin Alkur'ani. Akwai ar-rabtu, al-khatmu, at-tabu, taba Allahu, khatama Allahu, rabata ala qulubihim, duk wannan sun zo a cikin Alkur'ani. Saboda haka kuma kowane da ma'anarsa. Saboda haka idan aka ce al-khatmu da at-tabu, to la shakka toshewa ne. To idan ko aka ce za a toshe, sai ya ce yakunu ma'ana, ma'anar ayar za ta zama law arada Allahu an taftari alaihi kaziban laftaraita. Da Allah ya yi nufin za ka iya yin ƙarya ga Allah, to za ka iya. Inda Allah ya yi nufin za ka iya, to za ka iya. Babu shakka idan da Allah ya yi nufin annabi zai iya, kaga zai iya, dan babu abin da ya gagara Allah ko? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Sai ce inda Allah ya yi nufin za ka iya ƙarya ga Allah, to za ka iya. Sai ce to wahina idan kuma in hakan ne, in ko hakan ne, inda Allah ya yi nufin kai Muhammadu kamar ƙarya, yaqtimu Allahu ala qalbika, da kuwa Allah ya rufe zuciyarka. So kaga kenan Wannan abun tsoro ne ga manzon Allah. In inda Allah ya yi nufin annabi zaka iya ƙarya ga Allah, to zaka iya. Kuma inda ya yi nufin haka ɗin, to da ya rufe zuciyarka. In ya toshe zuciyar, me zai faru? Fala yasilul khairu wala tahtadi. Alheri ba zai taɓa shiga ba, shiriyar Allah ba za ta taɓa shiga zuciyarka ba. Wai ta bayyana kasbuka, saboda haka yau da gobe sai a gane ƙaryarka. Kaga duk mutumin da ya ma Allah ƙarya ba zai bar duniya ba sai Allah ya kunyata shi. Yaya ake yi? Saboda Allah yana toshe zuciyar ne. Saboda haka yasa ko da malami ne zai zama mai yi wa Allah ƙarya, to Allah yana toshe zuciyar ne. Wannan shi ake nufi da at-tab'u, taba Allahu ala qulubihim. Allah yana rufe zuciyar. Idan ya rufe zuciyar malami, alheri bai shiga ba, shiriya ba ta shiga ba. Kaga ƙarya ce za ta yi ta fitowa ta halayensa, ta ɗabi'unsa, ta mu'amalarsa, sai an waye gari har ‘ya'yansa sun gane baba maƙaryaci. Saboda Allah ya toshe duk inda alkhairi zai tabbata ga mutum, tunda zai wa Allah ƙarya. To idan ba a toshe alheri ba, ai mutane kaga zai ɓadda su. Sai Allah ya raba shi da alherin karkab. Saboda haka kowa sai ya gane wannan maƙaryaci. Shi ne abin da Allah ke cewa Annabi Muhammad, inda Allah ya yi nufin za ka iya ƙaryan, to da Allah ya toshe zuciyarka. Domin abin da zai faru kenan, wannan hukuncin Allah ne. Saboda haka yasa duk mutumin da ya yi ƙarya ma Allah bai gamawa lafiya. Wallahi kowaye ba zai mutu ba sai jama'a sun gane wane maƙaryaci. Allah ka tsare mu. Sai ce to kaga wannan ai wa haza lam yaqa, wa haza lam yaqa lintifa'il lazimi, lintifa'il lazimi yadullu ala intifa'il malzumi. Yace wannan bai taɓa faruwa ba, domin da farko dai Allah bai yi nufin Annabi Muhammad zai taɓa yin ƙarya masa, zai masa ƙarya ba, bai taɓa nufi ba. Sannan tun da bai yi nufin Annabi zai iya masa ƙarya ba, kaga wancan hukuncin ba a yi shi ga manzon Allah ba. Saboda haka yasa in ka dubi rayuwar manzon Allah tun daga farko har ranar da ya bar duniya, alkhairi babu sharri. Amma inda a ce ya yi ma Allah ƙarya fa, inda a ce ba annabin gaskiya ba ne, ba ƙaruwa ba ne alkhairin zai yi, raguwa zai yi ta yi, har sai an wayi gari duniya ta gane shaidani. Saboda Allah bai yadda ƙarya ta tabbata ba, Allah bai yadda ba. Wannan mun riga mun sani, Alqur'ani ya tabbatar da shi. Ja alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Ka'idar ƙarya ita ce sai ta ɓata. Saboda haka yasa ake cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. To kaga ba da za a yi mutum ya zama ya samu shekara 25 yana wa'azi, kullum alkhairi ƙaruwa yake ba raguwa ba, sai wannan kuma a ce shaidani, ba zai yi ba. Duk shaidani alkhairin sa raguwa yake ba ƙaruwa ba ne. To wannan fassara ta biyu kenan. Sai na uku, alma'ana in yasha illahu an taftariya alaihi kaziban. Ma'ana ta uku, inda Allah ya yi nufin kai Muhammadu za ka iya yi masa ƙarya, yahtim ala qalbika awwalan, da farko zai rufe zuciyar, litaftari alaihi kaziban, dan in bai rufe zuciyar ba za ka iya mar ƙarya ba. To idan ko ya rufe zuciyar sai ka iya yin ƙarya, to idan shi ya aiko ka zai goge ƙaryar ya sake buɗe zuciyar. To kaga fassara biyu suna da daɗi ga manzon Allah, amma fassara guda ba ta da daɗi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa shi manzon Allah gaba ɗaya wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke bashi tsoro. Don in ka duba kamar Allah yana cewa law qaddara annaka iftaraita ala Allah kaziban, inda ma za a kaddara cewar zaka iya ma Allah ƙarya, falam yatrukuka Allah, Allah ba zai barka. La budda an yubayyana al-haqqa, dole sai Allah ya bayyana gaskiyan. To tunda shi Allah ne ya aiko Annabi Muhammad, kaga Allah ya riga ya san babu wanda ya cancanta face shi. Idan aka samu har Annabi ya iya ƙarya, to sai Allah ya rufe zuciyar tukuna, sai an gama gyara sai a sake buɗe ta. Kamar yadda ka san mota ta lalace, ai ba za ka kama hawa ba sai an gyara. To shine a ce zuciyar manzon Allah an samu shedan ya iya dabarar da ya jefa ƙarya, Allah ya ce to zai rufe zuciyar tukuna sai ya gama wanke ta, Sai ya gama gyara ta, yamhu Allahu al-batila, ya goge ƙaryar da shedan ya jefa a ciki, sannan sai Allah ya sake budewa da yuhiqqal haqqa bi kalimati, saboda Allah ya tabbatar da gaskiyar da ya alkawarinsa tun a Lauhin Mahfuz cewa zai aiko Annabi Muhammad da saƙon ƙarshe ma duniya. To amma ba shakka wannan aya tana nuna cewar shi kansa manzon Allah, Allah zai iya masa hukuba, kuma yana gwada cewar shedan ba zai bar faɗa da Annabi Muhammad ba. Kuma ba mamaki shedan zai iya samun wata ‘yar dama da zai jefa shubha ga zuciyar manzon Allah. To ba wannan kaɗai ne ya sa annabi ya shiga fargaba ba, saboda akwai wasu ayoyi da kamar misali a suratul Isra'i aya ta 74 Allah ya ce walaula an sabbatnaka, in ba da mu muka tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Kiris ya rage kaɗan karkata maka kafirai, in ji Allah. Kuma kaga duk musulmi yana karanta wannan aya har tashin kiyama. Allah ya gaya ma annabi wannan abin ya tada hankalin manzon Allah. Laqad kitta tarkanu, ka kusa ka karkata ilaihim shay'an qalila, ka kusa ka karkata gare su wani ɗan abu kaɗan. Wannan shi ke nuna ma haɗarin shaiɗan, Allah ka raba mu da shi. To amma duk da haka wannan ma yana gwada da ɗan sauƙi, domin ai albishir ne. Allah ya ce mun tabbatar da kai, tunda Allah ya tabbatar da Annabi Muhammad kaga kenan bai karkata din ba. To tunda bai karkata magana ta kare, amma Allah ya tabbatar annabi kiris ya rage ya karkata. Me yasa? Saboda tsabar tausayin manzon Allah. Annabi yana da tausayi mai tsanani, bai son a ce wani ya shiga wuta. Saboda haka in kafirai suka kawo sharadi yana iya cewa babu laifi mu yadda, babu laifi mu yadda, saboda annabi ya hangi gaba. Kaga ya dan karkata musu saboda me? Fatan shiriyarsu. To wannan karkatawan ma Allah bai son shi. Shine Allah ya ce ka kusa ka karkata, ya muka ɗaura zuciyar. Saboda haka sai manzon Allah ya tabbata akan gaskiya, bai taɓa yin ƙarya ba a rayuwarsa. Allah ka samu koyi da shi. To amma min ashaddi ma dalla alqur'anu ala annahu subhanahu wa ta'ala la yu'ayyidu al-kazzab. Wannan ayar da muka karanta tana nuna maka har abada Allah ba zai ƙarfafa wa maƙaryaci ba, ba zai taɓa ƙarfafawa ba. La budda an yuzhira kazibu, dole ne Allah sai ya bayyana ƙaryar maƙaryaci. Kuma ba wai manzo kawai ba, duk mutumin da zai ce zai ɗora da'awarsa akan ƙarya, to bai ma san Allah ba ne. Wallahi bai san Allah ba. Yau da gobe sai Allah ya fallashe shi. Saboda haka shi Allah ba zai taɓa ƙarfafa wa maƙaryaci ba, ba zai yi ba. Na'am, zai iya ƙyale ka saboda zalunci yau da gobe kafin ya buge ka. Zai iya ƙyale ka, kai ta abin da za ka yi, amma akwai ranar da Allah zai kama ka. Abin da ke nuna haka shine bayanin Allah da ya tawo a suratul Haqqa, don wannan shi yafi tsanani. Don da farko tukuna sai da Allah ya tabbatar innahu ya ce tanzilun min rabbil alamin. Tun da farko kenan. Kun ga Alqur'ani saukarwa ne daga mai renon talikai, Alqur'ani saukarwa ne daga Allah. Sai da Allah ya faɗi wannan, to sai ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da Muhammadu zai ƙirƙiro ƙarya ya jingina mana, sai Allah ya ce ba'aba, kaga ya nuna kenan kowace iri, ko da ƙanƙanuwar ƙarya ce. Allah ya ce la akhazna minhu bil yamin, da mun kama shi da dama. Wannan damar haka ya kamata ka fassara ta, don malaman suna haka suka ce, ai kamar da Hausa ne a ce wane ya kama shi da dama ba hagu ba, ka san dama ta fi ƙarfi. Wai da Allah ya ce zai kama annabi sai da ya bayyana irin kamun, ba ma kamu da hagu ba, ya ce wallahi da mun kama shi da dama, thumma laqata'na minhu alwatin. Me ya ce gaba? Fama minkum min ahadin anhu hajizi, babu wani daga cikin ku da zai iya ƙwace annabi Muhammad, babu shi hajizi na, wato babu wanda zai zama alhajizu, wanda zai zama iyaka. Dan kamar wani na dukan ɗansa sai ka zo ka ƙwace ɗan ka shiga tsakani, shine ake ce ma alhajiz. Wato inda Allah zai tashi kama annabi, duk duniya babu mai iya shiga tsakaninsa da manzon Allah. Wato abin da Allah ke nufi da wannan a taƙaice, in taqamna minhu ashaddal intiqam, Abinda Allah ke cewa, da za mu yi ma annabi uqubar da ba a taɓa yi ma ɗan adam ba. Da manzon Allah zai yi ma Allah ƙarya, da Allah ya mar uqubar da ba a taɓa yin irinta ba. Kuma sai Allah ya nuna cewar in ya tashi uqubar ma, ma qadara ahadun minan nasi an yahjuza an, babu wanda ya isa a duniya wanda zai shiga tsakanin Allah da Annabi Muhammad. Saboda haka sai manzon Allah ya ce lallai al'amarin Allah yana da girma. Kaga wannan shi zai sa annabi shi kansa ya kama tsoron Allah, saboda abin da Allah ke faɗa bai ragan masa ba. Ai ba kamar ɗan gata ba ne ga Bahaushe, saboda haka kai abin da ka ga dama, ai ɗan gata ne a gidanku. So don abin da sai Allah ya ce akan gaskiya aka ɗora. Inda kuwa annabin ba zai bi gaskiyan ba, wallahi shi kansa ba zai kai labari ba. To manzon Allah sai ya ce lalle abin sai an hada da addu'a.